Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A safiyar Lahadin da ta gabata ne shugaba Tinubu ya yi jawabi ga ɗaukacin al'ummar Najeriya dangane da zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a ɗaukacin sassa daban-daban. Sai dai a hannu guda, jam'iyyar adawa ta PDP ta yi zargin gwamnatin APC da gazawa wajen biyan bukatun talakawa. Tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya musanta wata wallafa da aka yi a wani shafin Twitter wato X da ke ɗauke da sunansa akan cewa yana goyon bayan sojoji su karɓe jagorancin ƙasar nan, inda ya ƙara da cewa wannan shafi na bogi ne kuma abin da suka ce kalan shirri ne kawai. Biyo bayan asarar rayuka da aka samu a lokacin gudanar da zanga-zangar lumana a nan Kano, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kafa kwamitin bincike don bankaɗo jami'an tsaron da ake zargin sun wuce makaɗi da rawa wajen sakin kunamar bindiga kan masu zanga-zangar. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke kasancewa da ku a cikin shirin Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. A safiyar jiya Lahadi shugaba Tinubu ya gabatar da jawabi ga ɗaukacin jama'ar Najeriya biyo bayan zanga-zangar lumana da aka faro ta tun a ranar 1 ga wannan wata na Agusta. Sai dai kuma tsammanin da ake yi na jin jawabin shugaban ƙasar zai taɓa wasu daga cikin buƙatun masu zanga-zangar. A gefe guda kuma kalaman nashi da suka kai sakin layi 38 ba a ji sun taɓo hakikanin abin da ake gudanar da zanga-zangar a kai ba, wanda hakan ya baiwa masu fashin baƙi a faɗin ƙasa damar bayyana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da su. Ko a kalaman Wole Soyinka da ya yi dangane da jawabin shugaban ƙasar, cewa shugaban kwata-kwata bai yi magana dangane da harbe-harben da ake zargin jami'an tsaro da yi ba. Haka zalika bai kamata a harbi wanda yake rigima akan burodin da zai ci ba. Yayin da a gefe guda kuma shi ma lauyan nan mai zaman kansa Barista Femi Falana San a ra'ayinsa dangane da jawabin shugaban ƙasar cewa inda gwamnati za ta mai da hankali wajen yakar cin hanci da rashawa da kuma yakar ma'aikatan gwamnati da ke dillancin man fetur waɗanda har ma ta kai sun kai ga mallakar matatun man fetur, da duk wata takaddama da ake yi kan batun janye tallafin man fetur ba za ma ta taso ba. Ita kanta jam'iyyar adawa ta PDP a sanarwar da ta fitar jiya Lahadi, wadda take ɗauke da sa hannun sakataren jam'iyyar na ƙasa Debo Olagunaba, ta ce jawabin shugaba Tinubu da jam'iyyarsa ta APC ya nuna ƙarara ba su damu da halin kuncin da al'umma suke ciki ba. Dangane da wannan dambarwa ne shi ma Honorable AS Lalokon Makera, tsohon ɗan majalisar tarayya da ya wakilci ƙaramar hukumar Gwale, ya bayyana jawaban shugaba Tinubu a matsayin wani abu da bai burge shi ba. Sannan a ra'ayinsa ma da ma shiru yayi bai ce komai ba. A wani karin maganar ɗan Hausa da ke cewa da muguwar ragon makin tashi.
Da ma bai yi magana ba, saboda abin da jama'a suke zato zai yi, ya faɗa abubuwa da za su rage wa jama'ar ƙasar nan raɗaɗin talauci da yunwa da abubuwa irin dai na rashin jin daɗi. Kuma abubuwa da suka faru na wannan zanga-zanga a ƙasa, haƙƙi ne na kowane ɗan ƙasa idan ya matsu ya fito ya nuna cewa abubuwan da ake mulki ko kuma da ake mulkarsa ba ta hanya ce ta daidai ba, mutum yana shan wahala ko kuma jama'a suna shan wahala. Amma abun takaici shine yadda musamman a nan Kano aka sami wasu ɓata gari suka dinga shiga ofisoshin gwamnati da gidajen mutane suka dinga yin sata. Wannan a gaskiya abu ne wanda yake ba daidai ba, kuma ina fatan ko da wani abu zai faru irin wannan, kiyaye irin wannan abubuwa. Kuma sun manta mutane wannan fa duk abin da suka yi asarar da sace-sace da aka yi da kuɗin su a sake zuwa a sake mayar da abin da aka sata. Wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuma na fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya kuma shugabanni su tausaya wa mutane.
Ko da yake Honorable AS Sule Lokon Makera na da wannan fahimta, shi ma mai magana da yawun ɗan takarar shugabancin ƙasa a tutar jam'iyyar Labour Party Dr. Yunusa Tanko, su ma daga nasu ɓangaren ya ce babu wata mafita da Tinubun ya zo da ita a kalaman nasa dangane da halin da jama'ar Najeriya suke ciki.
Me yasa fadan shugaban ƙasa za su fito a cikin duk 'yan takara shi Peter Obi ne za su ce ya haddasa wannan zanga-zangan da ake yi? Yau fa idan ka tashi ba ka iya ci da iyalin. Yau idan ka tashi Allah ya tare da kai lafiya.
Ba ka iya tafiya ka je ka gaida 'yan uwanka ka yi zuri'a. To wannan bai isa kowane ɗan Najeriya ya tashi ba. To wannan shine nuna cewar mutanen nan waɗanda suke mulkin mu a yanzu ba su da tunanin talaka, ba su talakan 'yan Najeriya, kuma ƙoƙari suke su dakushe wa 'yan Najeriya, balle arewacin Najeriya, arzikin da Allah ya ba mu. Domin menene arzikin da Allah ya ba mu a arewacin Najeriya? Shine aikin gona. To yanzu yau ba ka iya tafiya ka je gonan naka ma kai wani abu. Kai yanzu yunwa ya ishe mutane, matasa babu aikin yi. To wannan duk waɗannan abubuwan ne ya kamata mutane su yi la'akari da shi.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da al'ummar ƙasa bai musamman wannan yanayi da ake ciki da wasu daga cikin 'yan ƙasa suka fantsama tituna suna gudanar da zanga-zanga. Ka saurari wannan jawabi na shugaban ƙasa. Menene abubuwan da ka ji wanda misali ya ƙara maka ƙwarin gwiwa ko kuma kake ganin 'yan Najeriya za su riƙe shi a matsayin wata madogara?
Babu ita. Domin menene? A cikin abubuwan da mutane suke tambaya shine maganar ƙarin kuɗin man nan, akwai yunwa, na uku babu ma aikin yi, na huɗu akwai maganar tsaro. Maimakon shugaban ƙasa ya fuskanci duk waɗannan abubuwa ɗaya bisa kan ɗaya, ya ce akan maganar kuɗin man nan mu tabbatar cewar an samu rahusa akan kuɗaɗen man nan. Ban ji bayani akai ba, ban ji yayi magana ba a ce maganar yunwa da ta addabi mutane a Najeriya, mun fito da traktoci kamar miliyan 3, kowane yanki za a bata traktoci don kowa a koma gona. Ban ji ya magana akan maganar tsaro ba da ya addabi mutane a ce kaga irin waɗannan abubuwa kalamun nan su ne suke nuna cewa kana jin abin da suke faɗa kuma kana ƙoƙari ka magance musu. A yanzu da nake gani inda ni dai ban ga kaman ko ya ji ma abin da mutane suke faɗa ba.
Wanda kake magana da yawunsa Peter Obi da ire-irensa, zantuttuka da ake ta yaɗawa za su samu su haɗe guri guda domin su ga yadda za su samar da koda jam'iyya guda ɗaya. Bi me gaskiyar wancan zance da
Dama haɗaka da zama a yi magana a taimakawa juna ba mu samu mu tsira tare, wannan magana tana nan tun da daɗewa. Ko su ma wanda suka ɗare mulkin ai abin da suka yi kenan, har da injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Amma har yanzu dai babu tartibiyar makoma kenan ko ina aka dosa.
Babu kan, babu kan, babu kan.
Wataƙila kamanceceniyar fahimtar Dr. Yunusa Tanko da masu jagorar zanga-zangar ta zo ɗaya, domin ko su ma tuntuni suka hau kujerar naƙi bisa roƙon na shugaba Tinubu a kan batun jingina zanga-zangar da suke yi tare da karɓar tayin a zauna a teburi domin lalubo maganin matsalar da ake fuskanta a faɗin Najeriya. Inda suka ƙara da cewa kwata-kwata ma jawaban nashi babu ta inda ma nuna cewa su yake yi wa jawabin. Wala Allah wannan ce ta sa suka zo da wani sabon salo da ya ɗaure wa kowa kai. Kasancewar tun a jiya Lahadi aka hango masu zanga-zangar akan tituna ɗauke da tutocin ƙasar Rasha suna rera waƙoƙi akan cewa ƙasar Rashan ta kawo musu ɗauki. Tuni dai masana harkokin siyasa suka shiga ba da fatawa dangane da irin saƙon da ke cikin wannan lamari, kamar yadda Farfesa Kamilu Sani Fagge ya mana ƙarin haske dangane da haɗarin da ke cikin wannan ɗabi'a da masu zanga-zangar suka zo da ita.
Na farko dai, idan ka lura da kusan masu ɗagawar, za ka ga kaman sa su aka yi, wasu ne kawai suke sa su su ɗauki wannan tuta, ma'ana ba wata manufa ce da su ta alal haƙiƙa ba. In dai ka kalli irin mutanen, za ka ga ba su yi wayewar kan da har za a ce sun kalli wannan ba. To kuma mu kalle shi ta cewa a ce su suka sa, to idan su suka ɗauka kan ra'ayin kansu da abu, to wannan kuma gaskiya abu ne wanda za a ce yana da hatsarin gaske a ga mutane suna sha'awar ƙasashe irin wannan su shigo cikin abin da yake na cikin gida. A gaskiya ba abu ne kyau ba, domin kuma ƙarshen ta za ka ga wasu su kuma sun zo sun ɗauki tutar Amerika ko ta Faransa, a zo ana irin haka wanda ba abu ne mai daɗi ba a gaskiya a kowace ƙasa a samu wannan. Amma kamar yadda na ce, ni a ganina wa'annan kawai wasu ne suka sa su domin kawai a yi barazana a ɓata wa gwamnati rai, domin inda ainihin haƙiƙanin maganar Rasha ce, masu goyon bayan Rasha ne suke yi, za ka ga ai magana za a yi a wajen Abuja ko inda yake da tasirin gwamnati. Amma ko dai ya yake, gaskiya abu ne marar daɗi a ce an fara irin wannan. Kuma kamata ya yi su mutane su san cewa ba mu fa da wata ƙasa da ta wuce Najeriya nan. Kada a yi abun da zai zo kuma ya kawo mana tashin tashina da rashin zaman lafiya. Domin in ka duba irin haka da aka yi a Sudan, da aka samu ɓangare wancan suka tafi Rasha, wancan a Amerika, kaga inda abin ya zama wani babban yaƙin basasawa.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa a nan Kano, da yake batu ake na neman mafita dangane da halin da ƙasar take ciki. Daga nasa ɓangaren, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani daga sashen koyar da tattalin arzikin ƙasa a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi, kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma wato PDAC, ya zo da wasu shawarwari ga matasa Wanda yake ganin matuƙar suka ɗauki wannan shawara, to fa la shakka laya za ta yi kyan rufi.
Ya faɗi cewa ƙofarsa a buɗe take domin tattaunawa da wakilan al'umma. Ina ganin abin da yake gabanmu, mu zauna mu fitar da adadin buƙatuttukan nan namu da muke da ƙorafi a kansu, kuma ƙarƙashin kowanne mu faɗi lokaci wata 6 ko shekara 1 da muke son dole a aiwatar da su a Najeriya. Idan shugaban ƙasar Najeriya ya gaza wajen aiwatar da su, to muna da wata hanyar, shine mu tursasa 'yan majalisu su sa shi ya aiwatar da waɗannan buƙatun, domin majalisa tana gaba da shi. Idan su ma 'yan majalisun suka ƙi mana, to muna da wata hanyar, sai mu dawo mazaɓinmu. Doka ta ce duk sanda ɗan majalisa baya muku abin da yake muku, to matuƙar kaso 50 na waɗanda suke da ƙuri'a kaɗa zaɓe a wannan yankin al'umma suka sa hannu akan takardar ƙorafi, abin da aka cewa petition, to mu je mu kai wa hukumar zaɓe. Su kuma wajibi a cikin kwana 90 su shirya zaɓe na kiranye, abin da ake cewa recall. Idan wannan ɗin ma bai yi ba, to mu kwantar da hankalinmu, daɗi na da gobe saurin zuwa zaɓen nan ga mai yawan rai kamar yau zai kewayo. Idan wannan lokacin ya zo, sai mu amfani da ƙuri'unmu ba makami ba wajen kawo canjin da muke ganin zai tsaya ya mana abin da ya kamata ya yi mana a cikin ƙasanmu Najeriya.
A daidai lokacin da Dr. Kani yake bada wannan shawara, ita ma Dr. Baraka Sani, lakabin Sanata Baraka, ta zo da tata shawarar inda ta ce matuƙar ana so a ga daidai, to fa wajibi ne gwamnati da al'umma su haɗa hannu wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyan kowa.
Akwai mataki wanda mu da ake mulka, akwai abin da ya kamata mu yi daga ɓangaren mu, akwai kuma abin da ya kamata ita gwamnati ta yi daga ɓangaren ta ita da take mulkan mu. Alal misali, wato kundin tsarin mulkin Najeriya ya bayar da level biyu, wato mataki biyu na gudanar da ayyuka. Akwai abin da ake kira exclusive list da concurrent. Shi exclusive shine wanda ita gwamnatin tarayya kaɗai aka sahalewa ta yi, kamar abin da ya shafi ba da tsaro, abin da ya shafi harkar kuɗi, harkar agriculture da sauransu. So kuma akwai concurrent wanda ita da jiha za su haɗu, kamar education da sauransu. So ni ina ganin na farko dai ita gwamnatin tarayya yana da kyau ta dinga sauraron al'ummarta, ta daina yin abu kamar ita kaɗai take dramarta. Yau ka ji kawai sun tashi sun nemi manyan kuɗi an kwasa. A cikin abubuwan da suka gudana akwai jirgin ruwa katafare da aka sai wa shugaban ƙasa. A halin da Najeriya take ciki yanzu, ina shugaban ƙasarmu zai tafi a jirgin ruwa saboda Allah? Akwai kuma wato rashin buɗe abubuwa a yanda suke a zahiri a gansu. Akwai titin nan na tiriliyan 15 da aka bayar da shi sabo, wanda 'yan Najeriya ma ba su sa da shi ba, ba su san da shi ba. To tsakani da Allah, wannan kuɗin da su aka dawo da su aka ƙarasa titunan da ake mutuwa a kansu kullum, kuma wannan kuɗin ko su aka ɗiba aka ba da abinci, aka ba manomanmu suka yi noman rani ba ji ba gani, ko aka sai magunguna a asibiti, ina ganin da sun fiye mana. To yana da kyau gwamnatin tarayya ta dinga la'akari da irin wannan abubuwan da suke faruwa.
Da alama ra'ayin na Dr. Baraka Sani daga jam'iyyar PDP ya zo daidai da ra'ayin Adamu Abdullahi Karkasara, hadimi a gidan siyasar Sanata Barau Maliya, domin shi ma cewa ya kamata kowa ya gyara tsayuwarsa, alabashi ko a ci gajiyar abin a nan gaba. Sai dai kuma a gefe guda ya yi tsokaci dangane da bankaɗar da shugaba Tinubu ya yi wa gwamnoni akan bilabilan kuɗaɗen da yake turo musu domin su rage wa talakawa raɗaɗin talaucin da suke fama da shi.
Kowa ya ɗauki ɗamarar gyara a karan kansa, ka gyara, na gyara, ta gyara, su gyara, ku gyara. Wannan abu zai ƙara matso mana da sauƙin rayuwa, domin wancan yana tausayin wancan, wannan yana jin kan wancan, wannan yana jin kan wancan. Amma babban matsalar mu yau a Najeriya ma, ni a fahimta ta, wannan labarin da ya fito cewa gwamnoni ƙasa da wata 7 sun karɓi kuɗi naira biliyan 570, wannan abu ya ɗaga min hankali, domin duk gwamnonin ƙasar nan ba inda za ka je ka ga wannan kuɗin a ƙasar mu. Misali, in ka ɗauki jihar Kano, me aka yi da kuɗin nan? Wani aiki za ka nuna cewa an karɓi kuɗin nan an yi da su na jin kan mutane, ko na tausayin mutane, ko na gina rayuwar mutane, ko na kawo mutane sauƙin rayuwa? Kullum Tinubu yana ba gwamnoni kuɗaɗen nan ne domin an cire subsidy, an cire kaza, an cire kaza, ku zo ku sauƙaƙa wa mutanen ku rayuwa, sai dai su yi hamburin burin, ba mu sanya ake da su ba. Shi isa kullum muke cewa in kuka tashi zaɓe, ku zaɓi mutane masu tausayi da imani irin Sanata Barau Jibrin. Ba dan nawa ba ne, amma sanata ne ɗaya Da dubu da yake iya ɗaukan dukiyarsa kullum shine a sauƙaƙa wa mutanensa sauƙin rayuwa. Yau ya kawo musu wancan tallafin, gobe ya kawo musu wancan tallafin. Kullum a cikin hidimar mutane yake, amma mutane a ringa zaɓen mutane marasa manufa waɗanda wasu ne kawai za su sarrafa su juya, sai dai su faɗa musu ya za su yi da kuɗin jihar su. Wannan ba za mu yarda ba, za mu amince da haka mutane.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi a gidan Sanata Barau daga jam'iyyar APC. Da wannan batu kuma bari mu koma ga wani batu da yake da alaƙa da wannan dambarwa, tunda magana ake yi akan lamarin da ya shafi makomar wannan ƙasa, musamman a daidai wannan yanayi da ake ciki. Domin kuwa bullar wani rubutu aka samu a shafin Twitter wato X da ke ɗauke da sunan tsohon shugaban ƙasa a mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida da ke nuna goyon baya ga sojoji su karɓe mulkin wannan ƙasa. Rubutun da tuni IBB ya musanta ta bakin mai taimaka masa a fannin yaɗa labarai Alhaji Mahmud Abdullahi, inda ya ƙara da cewa al'umma su yi fatali da wannan labari daga wannan shafi domin ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da shi, kuma ba wannan bane lokaci na farko da aka taɓa yi wa IBB kalaman sharri a wannan shafi. Domin kuwa ko a lokacin babban zaɓe da ya gabata a shekarar 2023 an taɓa alaƙanta shi da goyon bayan wani ɗan takara a wata jam'iyya. Haka zalika sanarwar ta ƙara da cewa Janaral Ibrahim Badamasi Babangida na goyon bayan ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya kuma zai yi dukkan mai yiwuwa wajen tabbatuwarta. Da wannan kuma bari shirin ya dawo gida nan jihar Kano. Farawa da kiran da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa wato Amnesty International ta yi ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kamata ya naɗa kwamitin da zai bincika asarar rayukan da ya faru a sassan jihar sakamakon zanga-zangar lumana ta tsadar abinci da aka yi, wacce ake zargin ɓata gari da shiga kuma suka zama kanwa uwar gami wajen juyar da ita ta koma tarzoma ta hanyar sace kayan al'umma da lalata dukiyar gwamnati. An dai yi zargin wannan yamutsi ya yi sanadiyar asarar rayuka da dama, wanda ƙungiyar take ganin barin wannan lamari ba tare da ɗaukar mataki kwakwara a kai ba, lamari ne da zai kawo naƙasu ga dokokin ƙasa. Sai dai kuma a wani sako da shugaban jam'iyyar APC a nan jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas ya fitar dangane da wannan batu, ya ce tun farko matakan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka su ne suka haifar da taɓarɓarewar wannan lamari. Don haka a daina rataya musu jakar hatsi saboda kawai kaji su bi su.
Mutanen Kano suna sanar da abubuwan da suka faru a kwanakin baya. Malamai sun ta a huɗu ba, manya-manya mutane masu daraja sun ta ba da shawara cewa a yi haƙuri kada a yi wannan zanga-zanga, kuma sun kawo cewa addinin ma bai da a yi wannan ba. Kuma matasa da al'umma kusan duk sun gamsu da irin wannan wa'azi da irin wannan abubuwa da aka yi mutane. Ba ruwan yan APC a ciki, ba mu muka yi ba. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kyamaci wannan abun, amma shi ya kasa fahimta. Don haka muna jan hankalin gwamnan Kano da Allah ya kamata ya kula, ba a gane bambancin adawa in kana dan adawa da in kana gwamnati. Kullum nema yake ya dora wani gazawarsa da kasa mulkinsa. Ya kamata ya tsaya ya jajirce wa mutanen Kano aiki kamar yadda suka zaɓe shi kafin lokacin da za su yi masa hukunci. Mu yan jam'iyyar APC duk abin da yake faruwa a jihar Kano mun sani. Ana gobe za a yi wannan zanga-zangar, akwai ofishi akan Ahmadu Bello, akwai babban masu bashi shawara a harkokin tsaro da wasu 'yan kwatar 'yancin al'umma sun yi mitin har dare, sun tara mafarauta group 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 70. 'Yan sanda su bincika wa'annan group group din da mutanen su suka tara suka yi mitin da su, su ne suka yi wannan abin. Ya bincika ya gani, in kuma bai ba su za mu ga 'yan sanda kuma sunayen mutanen da inda aka yi mitin din. Muna da wannan record din.
Da kalaman na shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas ne shirin zai yi bulaguro zuwa ƙaramar hukumar Tudun Wada, inda muka jiyo ɗan takarar shugabancin wannan karamar hukuma a jam'iyyar NNPP, Honorable Kabir Abdulhamid Dalauda, na tarewa jagoran Kwankwasiya wani farmakin siyasa da aka kai masa.
Duk wannan abin da yake fa muna ji, kuma mu 'yan Tudun Wada ba ma jin daɗin wannan abin da yake yi, kuma lokaci yayi da ya kamata ya sa bakinsa takunkumi, ya ja girmansa. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba sa'ansa bane ta kowace fuska. Sun je majalisa tare a 1992, kuma shi a lokacin deputy speaker ne. Kai me kai a majalisa a lokacin? Kana wakiltar mu Tudun Wada da Doguwa, ba za mu lamunci wannan ba. Tudun Wada da Doguwa ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ce, kuma ka ja girman ka. Ni Kabiru Abdulhamid Dalauda, tsakaninku da shi nisan sama da ƙasa ne.
A daidai lokacin da Honorable Kabir Abdulhamid Dalauda ke tsaka da kare jagoran Kwankwasiyar, su kuma al'ummar ƙaramar hukumar Birni tallata hajar ɗan takararsu a jam'iyyar NNPP suke yi ta bakin Yusuf Baffa Sauran Ɗinki.
Duba da yanayin karatowar zaɓe na shugabancin ƙaramar hukuma, ya kamata a ce mu fito mu mu ci gaba da tallan ɗan takarkarinmu, duba da yadda halayyarsa take ga al'umma da yadda yake zama da jama'a lafiya da kuma yadda yake da kima da daraja da garsashi a idon jama'a. To shi yasa muke ganin ya cancanta ya fito shugabancin wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka, ƙaramar hukumar Birni da Kewaye.
A ce akwai wasu ayyukan alkhairi da ya kawo a ƙaramar hukumar ta?
Eh, akwai abubuwan alheri da ya kawo, amma kuma ka sani cewar Sanata Bashir bai taɓa samun dama kamar ta shugabancin ƙaramar hukuma ba. Ya ɗan riƙe mukamai kashi-kashi, kuma daidai gwargwado an taimaki duk wanda ya kamata a taimaka. Kuma mazaɓun nan 13 da suke ƙaramar hukumar Birni da Kewaye, ba inda za ka ji ka yi tallan Bashir Sanata ka ga ba shi da organization mai ƙarfi a unguwar, ko kuma ba shi da wasu jigajigai wanda za su fito su taimaka masa idan wannan lokaci yayi na zaɓen shugabancin ƙaramar hukumar Birni. Kuma abin da ya sa muke kira da shugabancin jam'iyya da duk wani mai ruwa da tsaki na wannan ƙaramar hukuma, mazaɓar Sharaɗa a shawarce a nan ne muke ganin ya kamata a ce shugaban ƙaramar hukumar Birni ya fito, duba da ɗan majalisar jiha yana mazaɓata ta Shishi, ɗan majalisar tarayya yana mazaɓar Zaitawa. To idan aka ɗau wannan kujera aka kai ta mazaɓar Sharaɗa, kuma aka ɗauko ingantaccen ɗan takara Sanata Bashir Aminu BIO, muna ganin Allah yadda tafiyar mu za mu yi nasara sosai 100%. Shine wanda in ka ɗauko shugabancin ƙaramar hukumar Birni ka bashi, sai ya rufe shafi duk wani wanda ya taɓa shugabanci a wannan ƙaramar hukuma.
Daga ƙaramar hukumar Birnin, inda Yusuf Baffa Sauran Ɗinki ke tallata nasu gwanin, su ma mutanen ƙaramar hukumar Nasarawa sun ce tunda ba a fi su kora ba, ba za a nuna musu shafa kai ba. Domin kuwa in dai batu ake na nagartaccen ɗan takara a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa kuma a cikin jam'iyyar NNPP, la shakka babu wanda ya kai Honorable Ɗahir Aro Dakata, kamar yadda Ibrahim Falke kaɗan yake tabbatarwa.
Ɗahir Aro Dakata shi muke buƙata ƙaramar hukumar Nasarawa ta tabbatar mana hi a matsayin zababben ciyaman. Da wannan muke roƙon jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muke kira ga delegate na ƙaramar hukumar Nasarawa, sannan muke kira ga shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar Nasarawa, idan an tahi nuna ɗan takara a nuna mana Ɗahir Aro Dakata. In kuma zaɓe za a yi, muna kira ga delegate su ma su zaɓa mana Ɗahir Aro Dakata. Ba dan komai ba, yau ƙaramar hukumar Nasarawa Ɗahir Aro Dakata shi ya san halin da ƙaramar hukumar Nasarawa take ciki, kuma Ɗahir Aro Dakata yana da mukamai fa, ya gudu ya bar mukaman nan saboda Kwankwasiya ta ci gaba. Yau muna gaya maka Ɗahir Aro Dakata duk ƙaramar hukumar Nasarawa kowa ya yarda.
Ya kake nema ka ari bakin 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa ka ci musu albasa?
Ni ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne, kuma ni ɗan mazaɓar Ƙaura Goje ne, kuma mazaɓu 11 nan kowa ya yarda Ɗahir Aro Dakata nagartacce ne.
Amma me zai hana ka ƙyale su a ji su da bakinsa sun to suna furta kare kai kaɗai ba?
Ya za ka ce ba ni kaɗai ba? Ni aini ne jagora na duk wani matahi ƙaramar hukumar Nasarawa. Yau mun bincika mazaɓar Dakata gunda Ɗahir Aro ya fito suna ƙaunarsa, haka mazaɓar Ƙaura Goje, haka mazaɓar Hotoron Kudu da Hotoron Arewa, haka mazaɓar Giginyu. Yau Ɗahir Aro Dakata shi muke ta yi wa fatan alheri, kuma dole in amfani da wannan dama in yabawa da ta Sani Manumfashi domin mun san adali ne.
Me ya haɗa shugaban hukumar zaɓe da kuma zancen ɗan takararka?
Ce na tabbatar da cewa wato shugaban hukumar zaɓe mutum ne mai nagarta, kuma ya ce zai yi adalci.
Da kalaman na Ibrahim Falke cika ɗan za mu rufe shirin da ɗaukar kalaman matashin ɗan siyasa a jam'iyyar PDP, wato AA Malik Zango, wanda ya zo da yabo bisa irin ƙoƙarin da Alhaji Ibrahim Alamin Little yake yi na hidima ga jam'iyyar PDP ba dare ba rana.
Wanda abin da bamu taba gani ba kenan a jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wanda zaka ga mutane wanda ba su da mahali sun mallaki duk wannan famin. To muna godiya da wannan abin da yi, kuma a shirye muke yanzu za mu yi aiki tukuru wajen ganin cewa shi ne ya zama jagora a jihar Kano, kuma saboda shi zai ciyar da ita gaba.
Jagora na ɓangaren ku ko jagora na jam'iyyar PDP gabaki ɗaya?
Dole, saboda shi ne kusan jagoran jam'iyyar PDP, saboda komai da ka gani a jihar Kano in dai a jam'iyyar PDP ne shi ke sponsoring komai. Don haka dole insha Allah shi zai mana jagora, kuma za mu ba da gudunmawa game da haka.
Ka bari a yi zaɓen cikin gida ba, kasancewar akwai sato kasa katsi tsakanin bangarori da yawa a cikin jam'iyyar PDP, in ya so in ya zama jagoran sai a bari jagora.
Ai tuni ya zama jagora, saboda yau da gobe abin da yake yi kamar shi ne ma jagoran. Ba wani zaɓe da ya kamata ce za a yi, kawai dai shi ne dai jagoran mu, kuma shi za mu bi a jam'iyyar PDP a jihar Kano.
Ya za ku yi da waɗancan da suke adawa da jagorancin nashi?
Duk wannan ku ajiye su a gefe, ba ma ganin su a gaban mu. Banda ya kamata a yi a jam'iyyar shi muke, kuma shi ne cancance ya zama jagora, ko already ma shi ne ma jagora. Da yawun mu na mazaɓun PDP na jihar Kano ake wannan magana, kuma sauran jagororin tsofaffi kamar su Malam Ibrahim Shekarau da shi Aminu Wali muna girmama masa a matsayin dattijai, amma su ma dai suna aikin su iyakacin ƙoƙari, amma Alami Ibrahim Little shine dai jagora, kuma shi zai ba da komai abin da ake buƙata a jihar Kano insha Allah.
Matashi AA Malik kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da wannan shirin na yau ya kammala. Mai sauraro, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.